Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma platform ɗin da muka zo muku da shi wani sabon kala ne, wanda shi ba irin na shopping mall ba ne, kuma irin ba na Quantify ba ne. Wannan shi ana connecting ne da Trust Wallet, wanda idan kana da Trust Wallet, kana da Polygon, za ka kwafi link ɗin ne ka je ka sa a cikin wato Trust Wallet ɗinka, sai ka yi connecting. So amma a shawarce, idan mutum yana so ya yi wannan platform, so ya yi creating sabuwar Trust Wallet, kar ya yi da ainihin tasa. Idan kuma mutum yana so ya yi da tasa, so tunda ana disconnecting, za ka iya yin disconnecting daga baya. So amma ni dai, kamar yadda kuke gani, wannan sabuwar wallet ce na yi creating, wanda da ita zan yi amfani a wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. So da zarar ka shigo cikin wato Trust Wallet ɗinka, za ku ganta kamar haka, wanda ana buƙatar kana da Polygon. Za ku ga gashi nan, za ku ga ina da ɗan Polygon gashi nan ɗan kaɗan. Sai kuma ya zama ka buɗe Ethereum, ka buɗe USDC, wanda kowanne ɗin nan a ciki in kana da shi za ka iya connecting ɗin wallet ɗinka. So da zarar ka yi creating wallet ɗinka, sai ka je ka kwafo wato link ɗin, zan ajiye muku a description. Sai ka zo ka shiga discover ɗin nan, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan inda ake yin pasting ɗin link, gashi nan a sama, kawai sai ka yi pasting ɗinsa. So bayan ka yi pasting ɗinsa, sai ka taɓa wato search, za ka ga ya yi searching ya buɗe maka. So in ya buɗe maka, za ku ga ya baka dama ka yi connecting. So ni na riga na yi connecting, ya yi approve, kun ga gashi can a sama, za ku ga ga wallet ɗina nan. So da zarar ka yi haka, shikenan. Ga guri nan inda in ka riga ka sa USDT ɗinka ko Polygon ɗinka, sai ka zo ka taɓa nan, sai ka taɓa shi, za ka taɓa wajen start mining, kawai zai fara mining. So amma ni ma ban sa ba tukunna. In ka taɓa zai tambaye ka, so kawai sai ka taɓa USDT. Dama already ka riga ka yi depositing ɗin USDT ɗinka a ciki, kawai sai ka yi selecting ɗin USDT, kawai sai ka taɓa confirm. So da ka taɓa confirm, za ka ga ya tafi yana wannan searching ɗin, zai nemi permission, gashi nan zai tambaye ka ka yi approve, kawai sai ka yi approve. So da ka yi approve, za ka ga ya ƙara tafiya yana yin wani searching ɗin again, gashi nan za ku ga yana searching. So duka yana neman ya yi confirming ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. So bayan ya gama wannan approve ɗin, shikenan, za ku ga ya fara mining. So amma yanzu abin da ya sa bai fara ba, saboda ban yi depositing ba tukunna. Wanda nan kuma akwai daily check in wajen reward. Shi kuma kullum in ka zo za ka shiga, za su baka 0.1 USDT zuwa kwana 3. Daga kwana 3 zuwa na kwana 4 za su baka 1. Daga kwana 7 zuwa sama shi kuma ga abin da za su baka nan, shi ma za ka yi rinƙa claiming ɗinsa ne kamar yadda kuka gani. So bayan nan sai kuma wajen about, shine za ka zo ka ga wato tsarin su da yadda ake yin da komai da komai da ribar da ake samu duk in ka shigo nan. So sai kuma wajen me, shine kamar profile ɗinka, wanda za ku ga gashi nan ina da wannan wacce na yi claiming ɗin nan, shine za ku ga a balance ɗina akwai 0.1. So idan kana so ka yi recharging, ga guri nan da aka rubuta recharge, sai ka taɓa shi, za ka ga wallet address ɗinka na wannan da kai connecting na Polygon ɗinka, sai ka dama USDT ɗinka na Polygon ne, sai ka copy wallet address ɗin naka, sai ka je ka turo USDT ɗin na amount ɗin da kake so ka fara, wanda USDT ɗinka yana nan. Kawai in ka taɓa wannan start mining ɗin, za ka rinƙa samun riba ne a wannan, kamar dai a ce staking ne ka yi, kullum za a dinga baka riba. Kawai sai ka taɓa approve. So da ka yi recharging ɗinka, ka zo ka taɓa approve, zai nuna maka kamar yadda muka yi na farkon nan. So za ka ga ya nuna maka ya yi approve, zai tafi yana searching. So bayan ya gama searching ɗin, so za ka ga kawai ya fara mining. So kun ga har yanzu bai fara ba, to sai na yi depositing, zan yi depositing sai na ci gaba da bidiyon sabida ku gani abin sosai da sosai. So nan kuma shine wajen referral link ɗinka, wanda in ka taɓa shi za ka ga referral link ɗinka, wanda kai in ka kwafe shi, kai ma za ka je ka yi sharing a social media. So duk wanda ya shiga ya rijista, akwai commission da suke bayarwa. So nan gurin inda aka rubuta inviting ɗin nan, so nan gurin ne ake shiga a kwafi referral link da kuma referral code, wanda da su ake amfani a je a yi inviting na mutane a social media. So na riga na je na yi depositing ne, na dawo. Kun ga gashi nan na taɓa start mining ɗin, gashi nan har ya fara, wanda zan ƙara taɓa wajen daily check-in ɗin nan tunda yanzu na yi recharging.
So kun ga ya taɓa ya sa success. So a lokacin da na fara bidiyon ban sa ba, sai da na tsayar tukunna, wanda za ku ga yanzu gashi nan za ku ga komai yana yi. So gashi nan kwana ɗaya kenan tsayar da bidiyon ne, sai washe gari na sa, wanda in ka sa za ka ga duk awa kana samun 0. Ina ga 0.3 ne, wanda za ku ga gashi nan yanzu har na tara 1.7. So na tsayar da bidiyon ne. Idan ka taɓa nan wajen recharging ɗin, shine kai ma idan kana so ka fara za ka je ka kwafa link ɗinka, sai ka je ka sa USDT ɗinka. USDT ɗinka yana nan, ko yaushe za ka iya cire shi, ko Matic ka sa ko dai me ka sa, duk za ka ga abinka yana nan. So za ku ga gashi nan yanzu wannan 1.7 ɗin za mu iya withdraw ɗinta ku gani, kuma za ta sauka a cikin wato wallet ɗina kamar yadda kuke gani. So nan wajen shine wajen record, wato duk abin da kake samu. Za ku ga gashi nan mining earning ɗina gashi nan 0.1, 0.01. So duk shine abubuwan da mutum yake samu duk awa, duk awa, duk awa, duk awa. So in ka tara shi ne shine zai baka 1.5, wanda shine minimum abin da ake yin withdraw. So yanzu gashi nan na samu har 1.7, wanda yanzu zan iya yin withdraw kamar yadda kuke gani. Gashi nan na taɓa wajen withdraw ɗin. So gashi nan na taɓa all, sannan zan zaɓi USDT, wanda tunda wajen mining ɗin ma USDT na sa. Yanzu ma gashi nan na yi selecting USDT, gashi nan na taɓa confirm. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce withdraw success. So shikenan, yanzu na riga na tura withdraw. Kun ga yanzu bani da wani earning, kuma sannan mining ɗina ba wai tsayawa yayi ba, kun gan shi nan yana ta yi. Sannan kuma na yi riga na yi withdraw ɗin earning ɗina da na yi. Kun ga yanzu dala 30 ɗin da na sa, yanzu gashi ina da dala 31.78, wanda yanzu wannan 1.7 ɗin ita ce wacce na yi withdraw. Yanzu gashi na dawo kan wallet ɗina na Trust Wallet. Bari na yi refreshing, na ga bata sauka ba tukunna. So gashi nan kamar yadda kuke gani, kun ganta nan 1.7 ɗin nan ta riga ta faɗo cikin wato wallet ɗina, wanda ga ta nan kamar yadda kuke gani. So gobe ma haka, in ya kai 1.5 zan ƙara cirewa, haka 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 haka. So har zuwa lokacin da zan yi wato cire kuɗina, sannan na fara cirar riba. So wannan dai da alamu zai daɗe, tunda sun yi shi na tsarin da zai iya daɗewa. So wannan dai a taƙaice shine yadda ake yin wato shi wannan rijista da shi wannan wato Polygon mining ɗin. So idan kana da sha'awa, kana da ra'ayi, za ka iya jarabawa. So kuma a shawarce, kamar yadda na gaya muku, za ka iya yin amfani da wata sabuwar wallet ɗin idan mutum hankalinsa bai kwanta ba. Idan kuma kana ganin za ka iya yin da ainihin wallet ɗinka, so kowanne dai kai, insha Allahu ba za a samu matsala ba. Mun gode.